Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiru ya bai ce komai ba, ya shige ɗakin shi don ba zai iya jaya da Fafa ba. Bayan awa 3 a sannu ta buɗe idanunta, ganin yadda suka zuba mata ido ya sa ta miƙewa zumbur. Kallon su take cikin rawar murya ta ce, "Ku yi haƙuri, zan tafi, amma ku bani yarinyata. Da a ce na bi na Muna da ban shigo wannan rayuwar ba. Da na iya da kwaɗayina da ban faɗa cikin halaka ba. Ga shi garin son ganin na fi kowa, an raba ni da innata, Khadija ce kawai gatana." Zamewa ta daga kujerar ta kifa kanta a kan gwiwarta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, tana yi tana cewa, "Rayuwar talaka ba a bakin komai yake ba. Da an san mu ne mutanen da yunwa da talauci ta yi wa katutu, shi yasa suke lasa mana zuma don mu ji daɗin sakin jikinmu da su. Me yasa ba mu da daraja da ƙima a idanunsu? 'Yar talakawa za a ɗauka tun daga ƙauyensu a kawo ta birni aikatau. Da zarar sun zo za a shiga wulaƙanta su, ana cin zarafinsu. Yaran gidan suna dukansu. Ƙarshe mu ƙare da keta mana haddi saboda mun zo neman abin da za mu rufa wa ahalinmu asiri. Wasu ɗaukar su za a yi a kawo su ƙasashen duniya kawai don karuwanci, suna duba rauninmu sannan su cimma burinsu a kanmu. Idan masu kuɗi da laifinsu, mu ma da namu laifin. Ga shi dai sai da Muna ta hana ni zuwa na yi fushi, har ina faɗa wa Lauriya Muna tana min baƙin ciki da ƙyashi. Na taho ban waiwayi bayan da na bari ba. Na tafi na bar mahaifiyata a cikin lalurar ciwo. Na zo sun cuce ni kuma za su kashe ni, don Allah ku bani ‘yata." Duk falon sai da suka zub da ƙwalla saboda tausayin irin abin da ake wa yara irin ta. A hankali Maman Turab ta zauna kusa da ita ta ce mata, "Karɓi ‘yarki, babu wanda ya isa raba ki da ita, babu soyayya mafi girma a duniya sama da soyayyar uwa da ɗiyarta. Karɓe ta ki bata abincinta." Jikinta na rawa ta amshi Khadija shan hijab ɗin da ta yi, sannan ta sanya wa yarinyar nono bayan ta lulluɓe jikinta. Yarinyar na sha, ita kuma tana share ƙwallar da suke bin fuskarta. An tsananta bincike sosai amma babu labarin Alishba da yarinyarta. Ƙarshe haka Majid ya kuma dawowa gida. Amsa waya yake cikin tashin hankali ya ce, "Wallahi Mom, ban ga yarinyar nan ba." "A'a, ba sace jaririyar ta ba. To ki yi haƙuri har na dawo don abin kawai." Shiru ya saboda faɗan da ake mishi kamar zai fashe da kuka. Damuwa ta mishi yawa, yana cikin wayar ɗaya wayar shi ta yi ƙara, kamar zararriya haka ya amsa ɗayar. Abin tausayi shi ma a gurin shigowa ta yi ta ci Abin tausayi shi ma a gurin shigowa ta yi ta ci wani uban kwalliya da wani gown wanda aka mishi wani jahilin ɗinki irin wanda kana ganin ƙasan an wulaƙanta sutura. Ajiye jakar da ta yi sannan ta miƙa tare da zubewa a gadon. Ta kalle shi cikin gajiya ta ce, "Honey, I'm sorry da abin da ya faru. Wallahi ni ma ban san me ke damuna ba, amma ka san dole na ji haushi don na ga kai baka jin haushin abin da Alishba ta yi." Shiru ya mata bai kula ta ba don ji yake yi kamar ya tashi ya mata mugun duka. Don duk abin da ya faru saboda son zuciyarta da son kai irin nata ne. Miƙewa ya faɗa ban ɗaki. Tana zaune a tsakiyar gadon ta saka yarinyar a gaba tana zub da ƙwalla, cikin disasshiyar murya ta ce, "Khadija na, don Allah kar ki juya min baya kamar yadda na juya wa innata. Duk da na san halin da take ciki, haka na bi son zuciya na tafi na bar ta. Ba za ki daina kukan nan ba ko? To bari na fita na kira su su zo su amshi ‘yarsu." Kamar zararriya ta sunkuci bebin ta rungume ta, jikinta na rawa. "Don Allah, to ki share hawayenki." Share fuskarta ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Kwana 2 kenan da ɓatan Alishba, kuma yau Majid zai bar London, sai dai an ci gaba da bincike ko da yana nan ko da baya nan. Haka suka tattaro zuwa ƙasar mu ta gado, zuciyarsu cike da baƙin cikin rasa 'yarsu da suka yi. Dan kasa haƙuri Ragat ta yi ta fashe da kuka tana cewa, "Amma Allah ya tsine wa Alishba. Muguwar yarinya ta raba ni da 'yata." Banza ya da ita, shi yanzu bai san me zai ce wa Malam Babba ba. Dan duk rashin kunyarsa ba zai je ya ce mishi Alishba ta ɓata ba. Da wannan tunanin ya bar London. "Alhaji, kana ganin a yi mata shiga ta maza zai ɓadda kamanninta? Ni matsalar shi ne yadda ta fi son zama da 'yarta. Ba ta yarda da wani ya taɓa 'yar sai Laila. Banda ita to tsoron mu take. Salwa, ƙyale ta, kar ku matsa mata, amma Na ga Abida tana shiga lamarinta. A haka suka ci gaba da tattaunawa. Da yamma sai ga yaron ambasada na gurin aiki ya kawo mishi bizar ta, wanda aka ɗauki hotonta da shigar maza. Alishba, Alishba, waiwayawa take ko za ta ga inda murya yake fitowa, juyawar da za ta yi ta hango ƙawarta Muna da innarta. Tana kwance tare da miƙa mata hannu, da gudu ta nufe su amma gani ta gurin su ya mata nisa. Alishba, kin ga abin da na faɗa miki? Kar ki tafi, ga cikin bar innarki a wani hali, don Allah ki zo ki duba ta. Tafiya nake dan na isa gurin su amma ina ya yi min mugun nisa. Kuka na saka tare da ƙwalla ihu, "Inna!" Na ƙwala mata kira tare da farkawa, zama na cikin tashin hankali wanda ya fi na da. Maman Turab ce ta iso gurina dan ɗakinta aka kawo ni. Kallo na tai tana tofa min addu'a, zuciyarta cike da tausayi, ta ce min, "Sannu kin ji, ki yi ta addu'a. Allah na tare da ke, ki daina kukan nan domin zai taɓa lafiyar idanunki. Gobe za mu bar garin nan insha Allahu, komai zai zo ƙarshe." Komawa ne na kwanta a kan fulo ina lumshe idanuna na kwanta. Shi kenan na rabu da innata, na shiga wata duniya ta daban. Kowane hali za ta tsinci kanta, na guje mata, gashi nan ina haɗuwa da ibtila'in rayuwa. Ƙarfi da yaji an maida min rayuwa mara amfani. Da wane ido mutane za su kalle ni, me zan ce musu idan suka tambaye ni? Kwantar da kaina na ina sauke wasu ƙwalla masu zafi, tunawa ne da yadda nake cin wahala idan zan sanya wa innar mu kaya. Yau ga ni na tafi na bar ta a cikin ciwo, babu kowa a tare da ita. Rungume Khadija na yi a ƙirjina ina jin yadda take tsotsar hannunta. Tashi ne na zauna ina jin ciwon da cikina yake, a hankali na zaro. Na sa mata a baki ta fara sha ina lumshe idanuna wanda suke cike dam da barci. Dan tun da na ji abin da Anty Raga ta faɗa na nemi barci na rasa. Jan iska ne sakamakon kusurkusur ɗin da Khadija ta yi har ya fama min ciwo na, idanuna a rufe na ji an ɗan ja ta, da sauri na buɗe idanu. Laila na gani tana murmushi tana cewa, "Shiba, ba sace 'yar zan yi ba, na ga kina ciza lips ɗinki ne, da alamu Kadi ta fama miki ciwo shine na janye ta daga cikinki." Murmushi ne ya suɓuce min na ce ban ji zafin ba, don babu zafin da ya kai zafin gujewa iyayenka. Kin san ina na ji zafin? A nan na ji zafin. Ƙirjina na nuna mata, ƙwalla na zubo min. Ban san irin wahalar da innata ta sha ba har ta same ni. Ta yiwu a lalurar haukar wani ya mata fyaɗe ta same ni, ko kuma wata sanadin ya fidda ta daga gidan mijinta da cikina, amma kin san ta sha wahala. Kwantar da Khadija na yi na riƙo hannun Laila ina kallon cikin idanunta da take shashsheƙar kuka. Na ci gaba da cewa, "Laila, kin san daga ranar uwa take jin soyayyar ɗanta, daga ranar da ya shiga jikinta, idan ta hanyar daidai aka same shi, idan ta hanyar saɓon Allah ne, ba zai hana soyayyar ba, sai dai kunyar mutane ya rage soyayyar a fuskarta. Amma a zuciyarta daram ne. Matakin farko kenan, mataki na biyu shine wahalar da za ki fara fuskanta da cikin, shi ma wata soyayya ce daga Ubangiji. Dan ba kowa ke jure wannan yanayin ba sai wanda Allah ya nufa da haka. Kin ji mataki na uku? Laila, ranar da kika fara jin motsin ɗanki ko mahaifiya ta jin motsin ɗanta, a ranar babu wanda ya fi ta jin farin ciki domin ba ki da abokin hira. A lokacin za ki ji babu wanda kike son faɗa mishi matsalarki a duniya kamar shi. Laila, na yi kuskure da na guje wa mahaifiyata. Ban san girma da darajarta ba sai da na bar ta. Laila, tun da na ɗauki cikin Khadija nake kuka don ni na san wace ce uwar da ta haife ni. Na tafi na bar ta, na zo na yi aikin da ba lada sai tarin bijirewa Ubangiji. Ina farin ciki zan zo na yi ilimi, na iya yaren Bature, gashi ban samu ko ɗaya ba sai ma neman rayuwata da ake. Laila, tabbas da na san nufin a kaina, wallahi da ba zan amince ba. Da na zauna a gurin mahaifiyata, amma ƙaddarar Khadija ya fidda ni. Duk yadda Muna ta so na zauna ban zauna ba, sai ma kallon baƙin ciki take min. A yanzu ji nake na tsani kowa, dan gani nake kowa ma cutar da ni zai yi. Laila, duk wahalar da na sha a ciki ban taɓa jin komai ba, ke ni har nauyin da zan ji ban san shi ba, saboda Majid, Abu Khadija, ya shigo min ta inda ba zan iya cewa yaudara ta suke ba. Shi ya yaudare ni ta hanyar kyautatawa matar shi. Ta yaudare ni ta hanyar tattalina saboda ni jahila ce 'yar ƙauye mara 'yanci kuma wacce ba ta da galihu. Laila, ki je, zan faɗa miki wace ce ni. Miƙewa tai tana kuka, sauran 'yan uwanta suna tsaye kuka suke yi. Ranar Juma'a jirgin British Airlines ya dira a garin Abuja. Motar gidan su Rakat ne ya zo ɗaukar su. Ya ce guard A kai ni gida na sauya kayana don zan leƙa yallaɓai. Yatsuna fuska ta yi sannan ta ce, "No, ka bi naka motar a cikinsu, ina son zuwa ganin Moda." Ba musu ya shiga ɗaya daga cikin motar ya ce wa direban, "Ka kai ni Gwarinpa." Gyaɗa mishi kai ya yi sannan ita kuma aka wuce da ita Garki. Tana shiga motar ta fidda wayarta ta latsa lambar ta saka a kunne. "Tero, ka yi maza ka bar Abuja ta jirgin sama. Ka je Gayan ka kashe min maman yarinyar nan da ka taɓa ganin mu da ita a Sahad Store. Kar ka ce min za ka zo, kar ka ce min za ka zo Kodumo. Yawwa my dear. Ita ka je gidan kakan Honi Malam Babba ka kashe ta, ita ɗaya nake so ka kashe ta." Kashe wayar ta yi ranta na ƙara zafi, ita kaɗai ta san yadda take ji a ranta. Kashe uwar Alishba shine maganin wutar da ke cin ranta. Garin gayan yau ma kamar kullum, tun bayan tafiyar ‘yarta haka za ta taso idan aka ba ta karin kumallo ta fito bakin ƙofa tana leƙawa tana kiran Alishba, tana duba ta inda ‘yar za ta ɓullo mata. Tana tsaye sai ga wata matashiya wacce ba za ta wuce sa'ar Alishba ba. Ta ce cikin murmushi ya ke cikin murmushin yaƙe wanda yake dunƙule da ɓacin rai haɗi da damuwa abin da ƙawarta aminiyarta ta aikata. Yanzu shekara ɗaya kenan ba labarinta, ko a wane hali take oho. Kau da tunaninta ta yi ta ce, "Innarmu, kina neman Alishba ko?" Gyaɗa mata kai ta yi a madadinta. A madadin da ta ƙi kula yarinyar sai ma murmushin da ta saki tana ɗaga yatsan hannunta tana ƙoƙarin kwatantawa yarinyar jimawar da Alishba ta yi tun da ta tafi. Ƙwalla ne suka cika idanun yarinyar ta ce, "Na shiga uku ni Muna. Anya ba a shiga haƙƙin baiwar Allah nan ba har ta san jimawar da shi ba ta yi." Goge ƙwallonta ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Innarmu, Alishba tana zuwa, ta tafi makaranta ne. Yanzu zan kira ta, ki shiga ciki ko?" Gyaɗa kanta ta yi cikin jin daɗi za a kira mata Alishba. Sai da Muna ta ga shigewarta sannan ta wuce gidansu da ke gaban gidan. Har ta shiga gidan kamar wacce aka kaɗo ta ta sake fitowa a guje wata bus ta zo ta yi fakin. Kafin aka ce me sun finciko ta sun wurga ta cikin motar. Da gudu suka bar garin da ita. Ihun da almajiran malam suke ya fidda mutane daga gidajensu. Kasancewar lokacin damuna ne kowa yana gida, ko Muna da ta fito aike ta je, shi yasa ai duk yadda aka bi bayan su ba a same su ba. Kamar zararriya haka Muna ta yi ta ihu a cikin unguwarsu. Da ƙyar aka shigar da ita gida, nan malam ya shiga neman lambar Abdulmajid. Kwanciya ta yi a jikin uwarta wacce kana ganin ta kaga hatsabibiyar mace. Ta yi wani shegen kwalliya wanda ya sauya mata kamanni baki ɗaya. Kanta cike yake da gashin attach, fara ce tas wacce kana ganin ta zaka saka ta cikin jinsin Larabawa irin baƙaƙen nan. Yatsun hannunta kuwa sanye yake da zabba. Sanye take da atamfar Holland mai kalar orange. Kallon ‘yarta ta yi cikin damuwa ta ce, "Habibti, me ke damunki ko akan yarinyar da ta gudar miki da ‘yarki ne?" Ɗago kanta ta yi don tunda ta shigo uwar bata ce mata ci kanki ba sai yanzu. Ai kuwa ta fashe da kuka tana cewa, "Moda, ba zan iya ɗaukar asara ba, na sa a je a kashe uwarta." Ƙura mata ido uwar ta yi sannan ta sake wani lalataccen murmushi ta ce, "Me yasa idan za ki yi abu ba za ki taɓa faɗa min ba? To shi kenan. Allah ya baki sa'a." Daga haka duk suka yi shiru. Da asuba muka bar gida zuwa airport ina cikin shigar maza. Sai nuna min suke na fuskar da za kar na fuskar da za a iya kama su. Haka dai suka gama bincikensu sannan muka samu shiga jirgi. Ajiyar zuciya na sauke lokacin da Maman Turab ta ajiye min bebin bayan jirginmu ya daidaita a sararin samaniya. Rungume yarinyar na sannan yanzu mun bar London. Na sake riƙe ‘yata da kyau. Da ƙarfe 2 na rana muka iso garin Jidda, motar ofis ɗin jakadanci aka kawo ya ɗibe mu zuwa gidan jakadan Naija a nan Saudin. Gidan ya haɗu iya haɗuwa, ɗakin 'yan mata daban na samari daban. Ɗakuna uku aka ware wa samarin don shi ya faɗa musu yana da iyali. Don haka Laila dama a ɗakin mamanta take kwana. Ashina da Ashniya a ɗakinsu daban amma kowacce da gadonta. Ni kuwa ɗakin kusa da su Ashina aka bani ni da ‘yata. Sallah duk muka gabatar sannan aka yi odar abinci muka ci. Bayan mun yi wanka muka sake bin gado sai barci. Kiran sallar la'asar ya tada kowa muka miƙe. Wanka na sake wa Khadija sannan na goge jikina da ruwan zafi. Sannan na zo na saka mata kayanta wanda Fafa ya saya mata. Ina cikin saka mata sai ga Maman Turab, cikin mutuntawa na gaishe ta.
Lafiya lau, ko za ki fito kowa na falo. Ƙunshe kanki a cikin nan zai haifar miki da matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.